Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Young Sheikh Zaria ya yi martani ga Sheikh Ali Isa Pantami bayan Rarara ya saki sabon wakarsa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Babu inda mawaki ya zage ka ko aibata ka, Rarara, don haka masu son zagi kada zargin ka akan miyagun ayyuka da ake faɗa a waƙar su kaɗai ne kake cewa kai ya zaga. Don haka ya dace ka nuna kwarewa, gogewa da wayewar ilimi wurin ko in kula kai da masoyanka. Idan zaka iya tuna, ya taɓa yi ma wani babban zabo a waƙa don kai, ashe ya dace ka san irin yau na tafe. Su ma malaman zamani, Allah ya shirye su, su daina munafurci, domin mawakin ya kware a taɓa musu mutunci, amma ba su taɓa yin korafi ba sai da suka fahimci 'yan siyasa za su yi aiki da shi nan gaba wurin dakushe kaifin malaman faɗa. Wannan alama ce ta rushewar girman ku, in za ku gyara zaman ku zai kyau, in ji Young Sheikh ga Sheikh Ali Isa Pantami. A wani hannu kuma ku ji mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya buƙaci al'umman jihar Plateau da su daina ɗora laifin wasu tsirarru masu aikata laifi akan wata kabila ko addini. Shettima ya bayyana hakan ne a ranar Asabar a Jos yayin bikin cika shekaru 80 da haihuwar tsohon gwamnan jihar Plateau, Senator Jonah Jang, da kuma kaddamar da littafin tarihin rayuwarsa. Ya yi kira ga matasa da su guji kiyayyar da suka gada, su rungumi zaman lafiya da sulhu. A cewarsa, matasa da dama a Filato na fama da matsalolin rikice-rikice da ba su suka fara ba. Ya ce suna ɗauke da raɗe-raɗe da kiyayyar da suka gada daga waɗanda suka gabace su, lamarin da ke hana samun zaman lafiya mai ɗorewa. Mataimakin shugaban ƙasar ya kuma roki dattawa da shugabannin al'umma da su koyar da matasa muhimmin tafiyar maimakon ɗaukar fansa. Ya yi gargaɗi cewa bai kamata a zargi wata kabila ko addini baki ɗaya ba saboda wasu mutane, domin haka yana kara rarrabuwar kai kuma yana taimaka musu wajen tayar da zaune tsaye su cimma manufarsu. Shettima ya ce rikice-rikice da aka daɗe ana fama da su sun lalata gonaki, kasuwanci da zaman lafiya tsakanin al'umma. Don haka ya yaba wa al'umman Filato saboda jajircewarsu wajen ci gaba da neman zaman lafiya. Ya kuma yi kira ga tsohon gwamna Jonah Jang da sauran manyan shugabanni da su kasance masu baiwa matasa shawara tare da jagorantar wajen tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.